Haihuwa ba, sai dai muna sa rai nan gaba idan.
Yawwa, ya sunanki? Ya kuke da Momee Gombe? Mamaki ce Momee Gombe?
Turƙa shi. Bayyanar bidiyon 'yar Momee Gombe, jarumar Kannywood, ya janyo cece-kuce sosai a kafofin sada zumunta. Cikin wata bidiyo da ta yawo a kafar sadarwa na TikTok, yadda aka ga wata ƙaramar yarinya tana bayyana cewa Momee Gombe ita ce mahaifiyarta, da wani matashin saurayi yake tambayar ta.
Yawwa, ya sunanki? Ya kuke da Momee Gombe? Mamaki ce Momee Gombe? Mamaki ce fa kika ce? Kin san Momee Gombe? Momee Gombe fa wannan fim ɗin Hausa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, yau zan zo muku da wani sabu wanda zai baku mamaki. Momee Gombe dai da kuka sani, Momee Gombe a Kannywood, Momee Gombe a fim ɗin Hausa. Momee Gombe da take ta ikirari ita budurwa ce, ita budurwa ce, ita budurwa ce. Wasu ce jawara ce, ta yi aure ta fito, waye waye waye. To yau zan bayyana muku da ɗiyan Momee Gombe wanda tana under 12 years, ta kai darajar shekara 12. Kun ganta. Tana zaune a nan cikin garin Gombe, tana gidan kakanninta. Ɗazu ne na gamu da ita nake tambayar ta. Yarinya, ko ba haka ba ne ba? Kina zaune a ina ne? A gurin kakanninki. Ki ɗaga murya, ina so in gabatar masu da ke ne. Kina zaune a wajen suwaye? To kun ga siffar Momee Gombe, kuma kun ga ɗiyar Momee Gombe. Wannan ita ce ɗiyar Momee Gombe, wato first daughter ga Momee Gombe kenan. Momee Gombe dai wannan tako da kuka sani fim na Hausa. Ga ta ga ɗiyarta, wanda kuma bai yadda ba sai ya duba kama.
Me sunanta?
Me sunanki? Sunanta Aisha, amma ce mata ake Aisha Momee Gombe. Kun san gidan Bahaushe ya kasance har ma wasu na zolaye ta, suna kiranta da cewa wai Momee Gombe. Wasu ma Momee Gombe suke kiranta kai tsaye. Ga ya sunanta Aisha Momee Gombe. Yarinya, sunan babanki fa? Sunan babanta Sabitu. Kaga kenan before Momee Gombe ta auri wannan mijin nata da ta ta shouting da shi a social media, sai da ta auri Sabitu baban wannan yarinya kenan. Da ta zo ta haifa wannan yarinya, sai ta fita ta auri wancan, shine wanda ya je ta shouting da ita a social media ya ƙara ɗaga sunanta. Saboda shouting da mutum a media yana saka kai suna.
Sai dai a wani bincike da muka yi, mun gano cewa jarumar Kannywood Momee Gombe ba ta da ɗa, kamar yadda ta bayyana dalilin haka a wata hira da suka yi da BBC Hausa a shirin na Daga Bakin Mai Ita a kwanakin baya.
Na taɓa yin aure, ba ƙarya ba ne. Ban taɓa haihuwa ba, sai dai muna sa rai nan gaba idan Allah ya nuna mana.
Wannan lamarin da yana buƙatar a ce an tambayi jarumar domin a ji cikakken ba'asi daga bakinta, amma sai dai har yanzu ba mu samu cikakken rahoto akan jin ta bakin jarumar ba akan cewa wannan yarinyar da ake nuna a kafar sadarwa yarta ce. Sai da wasu daga cikin jaruman Kano sun yi ƙorafi akan wannan abu da yake faruwa a kafar sadarwar TikTok game da wannan yarinyar da ake tunanin 'yar Momee Gombe ce.
Yawwa, ya sunanki?
Salamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ban Allah da kake ta hakiki cewa akan wannan maganar. Kana magana akan Momee Gombe so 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 an so. So wadda Momee Gombe ta haifi kamar wannan, bata kai ta haifi kamar ta ba ne ba. Kuma ga kake wannan hakike cewa Momee Gombe da ta je ta haifi yarinyar nan, ba aure ta yi ta haife ta ba? Ko ita yarinyar ba ta da uba? Ko a wahala kaga yarinyar da rashin kyan kama? Kowa ya ga wannan yarinyar da kamala, tana lura da yarta. So what? Lallai da sai ta fito ta gaya wa duniya na taɓa aure a guri kaza, na auruwa ne wani nan da na aura na haifi wance kaza? Lallai ne sai ta fito ta faɗa? Ya kamata ka gane cewa kowane ɗan adam yana da tsarinsa, yana da sirrinsa. Yanzu kai da ka zo da ɓangashashen bakin ka kake ta wannan maganar, menene aibu a cikin abin? Kuma me kake so ka faɗa da kake so ka ce wancan ta yi aure kaza ba ta a to shikenan. Shi dama mutuwa aure so ake ai ta yayata shi. Mutum ya ce ya yi aure, mu ɗauka ta yi aure sau 1000 ko sau miliyan 1, ba aure ta ba. Wannan yarinyar da ka gani ba gashi ta faɗa sunan mahaifinta ba? Lallai ne ta fito tana gaya wa duniya tana da Allah mutane, dan Allah dan annabi, you have to leave mutane masu sana'ar Hausa film alone. Menene a ciki ne? Mutum nawa ne, miliyan nawa ne suka yi aure, suka haihu, suka ɓoye abin da suka auren da suka a baya ko suka mutum miliyan nawa ne? Sai kawai ɗan Hausa fim dan yayi shi kenan, shi ɗan Hausa fim ba mutum ba ne ba. Kaga wani ikon Allah, mutum ne kamar kai fa, wataƙila ma in ka fi shi tsoron Allah, ka fi shi. Kawai shi kenan sai daga yin abin nan ga wata kai dala ka koma makaranta da Allah.
Get out.
Mommy Gombe, Mommy Gombe fa wannan fim na Hausa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, yau zan zo muku da Mommy Gombe dai da kuka sani, Mommy Gombe ƴar Kannywood, Mommy Gombe ƴar fim na Hausa. Mommy Gombe da take ta ikirarin ita budurwa ce, ita budurwa ce, ita budurwa ce. Wasu ce jawara ce ta yi aure. Yau zan bayyana muku da ɗiyan Mommy Gombe wanda tana under 12 years.
Yanzu da ka zo ka faɗa ɗin ba mu tambaye ka ba, ya canja kuɗin Maggi mai Star a kanti? Ya yi maganin matsalar rashin tsaron da muke da ita a Najeriya? Ka zauna kai tani kai mai riba ka da ka fito da yarinyar duniya. Ni ban ga me society mu ne yasa ake ganin zawarci abun kunya ne. Daga an yi aure an mutu sai ana ganin laifin macen ce. Shi sa duka suke guduwa, suke tsoron su ce su zawarawa ne. Ba kwa taɓa tsaya ku yi tunani da adalci ku ce ai za ta iya laifin namiji ne, daga an gaba zawara sai a ce ita sai rashin kunya aka sako ta. So da za ga bazawari da bazawara sun zo neman aure. Bazawarin idan ya zo neman aure za a bashi, ba za a tambaye shi ma ya aka yi da matarka ba, ya aka rabu da matarka, gani za a yi ma matar ce ta kasa riƙe shi a bashi aure. Amma ko idan mace an dinga tambaya, ku je ku tambaya me ya fitar da ita da gidan mijinta, kaza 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 kaza. Wanda so da yawa ma mazan ne suke cin zarafin matan. Wallahi yanzu ake cin ubansu a gidan mijin, suna tsoron su fito saboda kada a zage su, a dinga ci musu mutunci, su ki auruwa. Yawanci abubuwan da mata suke, wallahi duka society ɗinmu ne yake sa su. Ba ma tsaya mu kalli gaskiya da take. Ɗazu ɗazu na wallahi na ga wata Instagram tana complain wai mijin ta san yana bin mata, tana da shaidoji, kuma ta ci gaba da zama a gida. Wai tana tsoron kada ta koma gidansu ce babban mace a gidansu, kannanta su koya a wajenta, kuma tana tsoron abin da za a ce mata a society. Na ce mata idan baki fito da kafa ki ba, a fito da ke da makara. Allah, wahala da kuma struggle da matan Hausa suke ja a society din Hausa wallahi ba a fuskantar su. Shi fa yanzu zai ɗauko hotonta, ba fa zuwa aka tambaye shi neman aure ba, bantana a ce wai ta za ta yi wani yaudaru wannan za ta aure shi ta masa ƙarya. Wallahi inda a Turai ne wannan sai ka shiga prison, kai ko a Najeriya ma idan ta kai ka police station wallahi sai an kama ka. Wa ga ma kowa yana son a ga ɗan shi a social media. Allah ya samu dace.
To Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na tsokaci akan wannan rahoto. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin da zarar mun samu cikakken bayani akan wannan abu da yake faruwa, za mu kawo muku. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.
Burin dai da nake son cimma a rayuwata shine Allah Ubangiji ya nuna min ranar aure na. To na farko sunana Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Mommy Gombe, jaruma a masana'antar Kannywood. An haife ni a garin Gombe, a nan ne primary school ina, a nan ne secondary school, dukkanin rayuwata a nan ne. Sai yanzu kuma sana'a ta mai da ni Kano. Momi wani suna ne da na riga na gada a gurin kakana. Maman babana ana ce mata Maimunatu, to su kuma ba za su iya kiran sunan ba, shi yasa babana yake ce min Momi. Ta hannun wani mai gidana ne Usman Ma'azu. Usman Ma'azu ɗan garin Gombe ne. A nan yake, yana zuwa har cikin gidanmu, ya saba da 'yan uwana, iyayena da kakannina duka. Ya zama kamar ɗan gida. To ni kuma ina sha'awan abun. Time to time idan suna aikin sai a sani in kai musu abinci. Idan na je na kai musu abinci sai in ta kallon su, sai wata rana na fara bashi labarin cewa ina son in yi, sai ya ce ai a gida ba za a bar ni ba. Sai na ce to ai kai magana za a bar ni. To kuma da ya ga dai ina da confidence akan abun, sai yi magana da mamana kuma sai ta bar mu. Wani fim ne su ana ce mai Sunanka. To, ka san kowa da yanda yake. Aikin ne ya zo da haka. Ban koyi rawa ba, kawai dai ni ma gani ne duk abin da aka ce in yi ina iya yi. To akasarin mutane haka suke kira na da suna. Tabbas mun yi waƙa jaruman mata da Hamisu Breaker, abokin aikina. Haka kowa ke ce mu jaruman mata daga sunan waƙar kawai sai. Ni ma haka nake ji a bakin mutane, amma maganar gaskiya ba haka ba ne. Hamisu Breaker abokin business ɗina ne. Saurayi kuma a Kannywood? Gaskiya ba ni da saurayi a Kannywood, sai dai wajen Kannywood. Kai ba zan iya tunawa ba don tun na makaranta. Bestie? Ba ni da bestie. Sunusi Oscar Popot, dan shi ne babana a masana'antar Kannywood. Kawa, kawa, kawa. Ina da ƙawaye da yawa don duk abokan business ɗina ƙawaye na ne.
Farin ciki shine ibadata. Duk lokacin da na kasance ina ibada, to ina samun farin ciki. Baƙin ciki. Abin da ke sa ni baƙin ciki shine rashin mahaifiyata. A duk lokacin da na tuna, ina jin wani irin yanayi mara daɗi. Abin farin cikin da ba zan iya manta da shi ba a rayuwa shine ran da mamana ta rasu. Rabuwa da ita da ni na ƙarshe shine ranar baƙin ciki na, kuma shine ranar farin ciki na a rayuwa. Saboda ni ne magana da ita na ƙarshe kaf a cikin 'yan uwana. Kuma ni kaɗai na san maganganun da muka yi da ita da irin addu'an da ta yi min. Ba zan taɓa iya manta wannan farin cikin ba. Na fi sa atamfa, saboda atamfa kowa cewa yake ya fi min kyau. Gashi na kaina. Ba sai na faɗi sunan shi ba, ma na san masoya za su gane sunan shi. Eh, gaskiya na fi ɓata lokaci wajen wanka saboda ni ban cika yin ado ba. Don ko yanzu zaka ga fuskata babu ado. In ka ga na yi ado kawai aiki zan yi, shi yasa. Burin da nake son cimma a Kannywood da kuma burin da nake son cimma a rayuwata shine Allah Ubangiji ya nuna min ranar aurena. Da gaske ne na taɓa yin aure, ba ƙarya ba ne. Ban taɓa haihuwa ba, sai dai muna sa rai nan gaba idan Allah ya nuna mana. Ɗan wake. Gaskiya ban taɓa yin siyasa ba sai yanzu. Dalilin da yasa kuma nake yi yanzu shine duk abin da za a yi a rayuwa kana duba gabanka, ba mu kanmu muke duba ba, gobe mu muke dubawa. Ko da mu ba mu yi nasara ba, idan 'ya'yanmu suka yi nasara.